Ci sosai, 9 credit na samu.
Wannan duk laifinki ne, ke ce kika janyo mini. Malama, na kai a miki ki cire mini kaya, ki cire mini kaya, ba zan ƙara baki ba. Sai wani taƙama kike yi kamar wata matar sarki, sai ka ce ba kwance kika sa ba.
Amma dai Mihal, da wasa kike ko? Ya Allah, na roƙe ka, Allah ka yi mini arziki, Allah ka sa na fi ƙarfin abin hannun Mihal. Allah ka sani ba na roƙon wani. ‘Yar uwata Mihal ba ta da burin da ya wuce ta wulaƙanta ni da ci zarafina. Allah ka sa na fi ƙarfin abin hannunta, Allah ka yi mini wadatata.
A wani gari da ake kira da garin Garkuwa, akwai wasu kyawawan 'yan tagwaye, Mihal da kuma Nihal. Sun kasance kamanninsu ɗaya, muryarsu ɗaya, sannan kuma har fara'arsu ma ɗaya. Hakan ya sa mutanen unguwa da ƙawayensu suke shan wahala kafin su bambance su. Komai iri ɗaya ake yi musu, kaya iri ɗaya ake ɗinka musu, farantin cin abincinsu ma iri ɗaya, hakanan gadon kwanciyarsu ma iri ɗaya. Komai da komai iri ɗaya suke yi. Mahaifiyarsu Lantana ba ta taɓa bambanta su a dukkanin wani abu da za ta yi musu na rayuwa ba. Nihal da Mihal sun kasance marayu ne, domin tun lokacin da aka haife su, tun kafin su yi wayo Allah ya wa mahaifinsu rasuwa. Mahaifiyarsu Lantana ita ce take ta faman wahalhalu wajen ganin ta kula da marayun nata, ba ta so ta bar su da yunwa. Lantana ta sha wahalar rayuwa, ita ce suyar ƙosai a bakin titi wajen ganin ta kula da marayun nata. Idan ta ga ba zai kai ta ba, sai ta koma yin sana'ar turaren wuta. Shi ma idan ta ga ba zai kai ta ba, sai ta koma yin sana'ar suyar gyaɗa mai gishiri. Amma duk dai jiya yau kullum jarin Lantana karyewa yake yi. Wata rana sai wani Alhaji mai kuɗi ya shigo garin Garkuwa ya rarrabar da zakka. Ya ba da kuɗaɗen masu tsoka. Hakan ya sa Lantana da ta samu wannan kuɗin zakkar, sai ta je ta saro kayan miya ta fara siyarwa a gidanta. Ai kuwa Allah ya sa mata albarka a cikin sana'arta ta sai da kayan miya, take yin ciniki sosai. Nihal ba ta da ƙoƙari ko misƙala zarratin, domin ba ta son karatu. Ta inda ita kuma Mihal take da bala'in ƙoƙari, domin har gyaran malaminsu take ci, kuma kaf ajinsu babu wanda ya kai ta ƙoƙari. Hakan ya sa take da tarin masoya da kuma ƙawaye. Sai duk ƙawayen ba su damu da Nihal ba, kowa ya fi son Mihal, har tana malaman makarantar sun fi ƙaunar Mihal. Hakan ya yi matuƙar ƙona wa Nihal rai, sai ta fara jin a ranta ta tsani Mihal, domin ita ɗin ita ce matsalarta a rayuwarta. Ta ya za ta yi ta kawo ƙarshen Mihal a cikin rayuwarta? Ba ta son ganinta, ta tsane ta. Sai ta fara yi wa Mihal hassada iri-iri. Lokacin jarabawar Mihal da Nihal ya zo, sai Mihal ta kasa yin bacci. Ta kunna fitilar ƙwai da daddare, ta zauna tana bitar karatunta. Ta inda ita kuma Nihal ta fara daddanna waya, da ta gama ta juya ta yi baccinta. Washe gari bayan sun koma aji, kafin a shiga cikin ajin jarabawa, sai Nihal take cewa da Mihal, "Haba ‘yar uwata, ina neman wata alfarma ne a gurinki idan za ki min." Sai Mihal ta ce da ita, "Ki faɗi ko menene Nihal, ba ni da kamar ki, in dai bai fi ƙarfina ba, na yi alƙawarin zan yi miki." Sai Nihal ta ce da ita, "Yauwa Mihal, dama so nake yi idan mun shiga cikin ajin jarabawa, ki rubuta sunana a cikin jarabawarki, ni ma sai na rubuta sunanki. Kin ga sai mu yi wa juna." Mihal ta sani sarai ‘yar uwarta ba ta yi karatu ba, amma ba za ta iya janye wa buƙatar ‘yar uwar tata ba. Hakan ya sa ta ce da ita, "To shi kenan Nihal, hakan za a yi insha Allahu." Bayan an yi jarabawa, sai Nihal ta zo ta ɗaya, ta inda Mihal ta zo ta ƙarshe. Domin kuwa babu abin da Nihal ta sani. Ran Lantana ya ɓaci sosai domin ta san yadda Mihal take da ƙoƙari wajen karatu. Sai ta fara yi mata faɗa har da duka.
A lokacin Mihal ta ja bakinta ta yi shiru, bata tona wa Nihal asiri ba, domin har da Nihal ake ce mata daƙiƙiya, ana yi mata gwalo. Sai da ta ji zafin duka ya ibe ta, sai take gaya wa Lantana, "Wallahi mama, ba laifina ba ne ba, Nihal ce ta ce mu yi sauyin suna, na rubuta sunanta, ita ma ta rubuta sunana. Da haka ne na zo ta ƙarshe." Sai mahaifiyarsu Lantana ta yi salati sannan ta ce da Nihal, "Amma Nihal, kin ji kunya, shi ne kina kallon ina azabtar da ‘'yar uwarki a bisa laifinki kika ja bakinki kika yi shiru, kuma ko haushi biki ji ba ko tausayi. Gaskiya Nihal, ki gyara zuciyarki, ba ta da kyau." Bayan wata jarabawar ta ƙara matsowa kusa, sai Nihal ta ƙara cewa da Nihal ta rubuta sunanta a cikin jarabawa, ita ma sai ta rubuta mata nata sunan, wannan karan ba za ta kayar da ita ba. Sai Nihal ta ce da ita, "Haba ‘yar uwata, idan kura tana maganin zawo to ta yi wa kanta mana. Tunda ba za ki kayar da ni wannan karan ba, to kawai ki rubuta wa kanki. Amma wallahi Allah ba zan ƙara rubuta sunanki a cikin jarabawa ta ba. Kar ki manta ina da burin zama likita. Idan ina biye miki shiriritarki, ta ya zan cimma mafarki na?" Sai Nihal ta ce da ita, "To kada Allah ya sa ki rubuta sunan nawa. Wallahi kwa idan biki rubuta ba, sai na haɗu da ƙawayena mun lakaɗa miki na jaki bayan an gama jarabawa." Sam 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 Nihal bata kula ta ba, sai ta yi jarabawarta. Ai kuwa da sakamakon jarabawa ya fito, sai gashi Nihal ta zo ta ɗaya. Aka karrama ta sosai sannan aka bata kyaututtuka a makaranta. Bayan sun kammala karatunsu na sakandire, sai Mihal ta ci jarabawa dukka, hakan ya sa ta samu gurbin karatun likitanci a jami'a, ta inda ita kuma Nihal gabaki ɗaya ta faɗi. Hakan ya sa aka ce sai dai wata shekarar ta maimaita. Hakan ya yi matuƙar ƙona mata rai, domin sai da ta ce da Mihal ta rubuta sunanta, in ya so wata shekarar ita sai ta ƙara maimaitawa. Amma saboda baƙin hali da zalunci irin na Mihal, ta ƙi yadda ta rufa wa ‘yar uwarta asiri. Sai take cewa a ranta, "Wallahi na tsani Mihal, na yi asarar ‘yar uwa. Me yasa wannan yarinyar ta zo a ‘yar uwata? Ba na ƙaunarta wallahi." Kullum Nihal a cikin mai da hankalinta a kan karatunta take, ta inda ita kuma Nihal babu abin da ta mai da hankali a kan shi, sai jin daɗin rayuwa ita da ƙawaye. Yau su ne wancan restaurant ɗin, a je a ci abinci a sha, sannan a tafi gurin biki, ko da ba a gayyaci Nihal biki ba. In har ta ga ana taron biki a unguwarsu, to sai ta je ta halarci wannan bikin. An sha rawa kamar ba za a mutu ba. Ta inda ita kuma Mihal kwata-kwata wani ƙyale-ƙyale da wani shirmen duniya sam baya gabanta, karatunta ne kawai a gabanta. Hakan ba ƙaramin ƙona wa Nihal rai yake yi ba, domin a zuciyarta take jin tsanar ‘yar uwar tata, gani take yi ta fiye iya yin banza. Ana cikin wannan halin ne, wata rana a yayin da Nihal take hanyarta ta komawa gida daga makaranta, sai wani attajirin mai kuɗi dattijo sai ya ga Nihal, hakan ya sa ya yaba da hankalin Nihal, sai ya biyo ta har ƙofar gidansu. A lokacin da ya zo ya gabatarwa da Lantana kansa, so yake ya auri yarinyar, amma baya so auren ya ɗauki lokaci. A lokacin Nihal ta laɓe ta ji komai, sai take cewa da mahaifiyarta, "Haba mama, ni ce fa babba, wallahi ba zan taɓa yadda wannan yarinyar ta yi aure ban yi ba, kuma ba kya ganin ita karatu ne a gabanta? Mama, na roƙi alfarma, don Allah ki aura min mutumin nan, yana da kuɗi. Burina kenan, in auri mai kuɗi in fantama in watala, in ji daɗin rayuwata. Yanzu kuma gashi Allah ya kawo mai kuɗin, wallahi bai dace da Mihal ba, da ni ya dace." Sai Lantana ta ce da ita, "Amma Mihal ya gani yake so." Sai Nihal ta ce da ita, "Haba mama, biki ga to ba ganewa fa zai yi ba, don Allah mama ki aura min shi." A lokacin duk da suke yin wannan abin, Mihal tana kicin tana girka miyar zogale, sai ta fito take cewa da mahaifiyarta, "Na ji komai mama, in dai wannan ne, ki bata ta aure shi, Allah ya sanya alkhairi." Aka ɗaura auren Nihal da wannan attajirin mai kuɗin. Lokuta da dama yana ware kayayyakin abinci da kuɗaɗe masu yawa, sai ya ce da ita ta kai wa mahaifiyarta Tunda ya ga ba su da ƙarfi. Amma da zarar Mihal ta zo karɓa, sai Nihal ta ji wani irin tsananta da baƙin ciki da kuma ƙyashi ya ziyarci zuciyarta, sai ta ce da ita, "Ke malama, tashi ki fita ki bani wuri, babu abin da zan bayar." Haka za ta hana Mihal, sai dai ta kirawo ƙawayenta ta yi ta raba musu. Haka suka yi ta fama da rayuwa da Nihal da mahaifiyarta. Ba su taɓa samun taimako daga wajen Nihal ba, ko da da wasa. Sannan ko da mijinta ya fitar da zakka ya ce ta kai wa mahaifiyarta, idan ta tuna cewar da Nihal za a ci wannan kuɗin, sai ta hana, ta kirawo shashashan ƙawayenta ta ba su. Wata rana Mihal ta fitar da kayan da za ta bayar domin ta ɗinka sababbi sun mata yawa, sai ta kirawo Mihal ta bata. A lokacin da Mihal ta saka kayan nan, a ranar Nihal ta je gidansu domin ta gaishe da Lantana. Kawai sai ta ga Mihal a cikin kayan sun yi mata kyau, tana ta farin ciki ta sa sabon kaya. Hakan ya sa Nihal ta ji baƙin ciki sosai, sannan ta ƙara jin tsanan Mihal. Hakan ya sa ta ce da ita, "Ke Mihal, ciro min kayana. Banza kawai. Jibi yadda kika sa kayana sai wata taƙama kike yi kamar wata matar sarki. Sai ka ce ba kwancen wata kika sa ba. Wallahi sai kin cire." Sai Mihal ta ce da ita, "Haba ‘yar uwata, amma dai da wasa kike yi ko?" Sai Nihal ta ce da ita, "Za ki ga wasa, wallahi sai kin cire." Hakanan kuwa ta yi ta yi mata rashin mutunci. Tun da take a rayuwarta ba ta taɓa jin baƙin ciki irin na ranar ba. Ta ji haushin abin da ‘yar uwarta ya yi mata. Sai ta koma ɗaki ta zauna a kan gado tana sheƙa kuka. Sai take yin addu'a a ranta. Ya Allah, ga baiwarka Mihal. Ya Allah, ka azurta ni ka wadata ni. Ya Allah, kada ka sa in ƙara neman wani abu a gurin ‘yar uwata Nihal. Ya Allah, ka yi min wadatar da ba zan taɓa neman wani abu a gurinta ba. Allah, ka sani ka ga zuciyata. Ba ni da burin in fi wani, ba ni da burin wulaƙanta wani. Ina da burin in wadatu ne don kan kaina, ba don in cutar da wani ko in wulaƙantar da wani ba. Allah, ka sani ‘yar uwata ba ta ƙaunata, ba ta son ci gabana, ba ta da burin da ya wuce ta tozarta ni. Ya Allah, ka wadata ni. Ta gama yin addu'arta tana kuka tana share hawayenta. A cikin wannan rayuwa ta lallaɓe suka samu har Mihal ta kammala karatunta. Ba ta daɗe da kammala karatunta ba kuwa sai ta samu aiki a wani babban asibiti. Ake biyan ta albashi mai tsoka. Hakan ya sa gaba ɗaya ta warware, duk wani rashin su ya zo ƙarshe. Bata wani daɗe tana aiki ba, ta siya musu gida, suka tashi daga cikin ruɓaɓɓen da suke, suka fara yin rayuwa ta jin daɗi da kuma arziki. Tana faranta wa Lantana sosai, duk wani abu da ta san mahaifiyarta tana buƙata, ba ta bari ta tambaya take siya mata shi. Hakan ya faranta wa Lantana rai sosai, sai take ji a ranta, dama Mihal ce iya kaɗai ‘yarta a duniya, dama bata san wata a duniya wai mai suna Nihal ba. Ta yi nadamar haihuwar Nihal, domin Nihal ba ‘ya ce ta gari ba. Irinsu ne waɗanda kake yin fatan ka yi ɓarinsu kafin ka haife su. A kullum cikin sa wa Mihal albarka take yi, sannan tana ƙara jin tsanan Nihal a cikin zuciyarta, tana ƙara yin Allah wadarai da halin Nihal. Ana cikin haka sai shugaban asibitin da Mihal take yin aiki ya yaba da hankalinta da nutsuwarta sannan kuma da tarbiyyarta. Hakan ya sa ya je ya nemi aurenta, aka ɗaura musu aure. Mihal ta tare a katafaren gidan mutumin ana kiransa da Dr. Badamasi. Yaran shi biyu, matar shi ce ta rasu. Yana matuƙar ƙaunar Nihal, yana kuma jin daɗin yadda take kula masa da yaransa, tamkar ita ce ta haife su a cikin cikinta. Yaran suna ƙaunar Nihal, ita ma tana ƙaunar su. Suka zauna cikin aminci da kuma farin ciki, ta inda ita kuma Nihal ta fara yi wa dangin mijinta da mahaifiyar mijinta rashin mutunci da rashin kunya mara misaltuwa. Hakan ya sa mahaifiyar ta sa shi ya sake ta, ya auri wata ‘yar uwarsa. Sai ta rasa inda za ta je, sai take cewa, gaskiya idan na je gidan mama, gidan Mihal ne, na ci baya kenan. Allah ko ya sawwaƙe in ci arzikin Mihal. Gaskiya ban san yadda zan yi ba, amma yanzu da ragowar kuɗi a hannuna, bari na kama haya. Sai ta kama ɗan ƙaramin haya ta zauna a ciki tana rayuwarta.
Kullum kullum cikin talauci take, domin abin da za ta ci ma da ƙyar take samu. Da ta rasa yanda za ta yi, ta ga ta fi ƙarfin zuwa gurin Mihal neman taimako. Hakan ya sa ta fara suyar awara a ƙofar ɗan ƙaramin gidan nan da ta kama haya. Amma sai lokacin biyan kuɗin haya ya yi, ba ta haɗa kuɗin jarin awara ba, bare har ta haɗa kuɗin haya. Mai gidan hayan nan ya zo ya wulaƙanta ta, ya ci zarafinta, sannan ya watsa mata kayanta waje. Ta fara yawo tana neman inda za a ɗauke ta aiki, da dai ta je gurin ‘'yar uwarta Mihal. Amma duk inda ta je sai su ce da ita ta yi haƙuri, babu aiki yanzu. Da haka ta samu aiki a gidan wata mata ana kiranta Mama Gambo, ta ba ta aikin wanke-wanke da kuma girki. Kullum idan ta fara yin wanke-wanke tun safe har sai dare, sannan ɗan kuɗin da Mama Gambo take bata ₦500 ne kawai, sai ɗan abincin da take bata ta ci, ga kuma tarin wulaƙanci. Kafin ka ce miye wannan, Nihal ta rame, ta yi baƙi, ta lalace, sannan ta yi mahaukacin muni. Don idan ka ganta ma ba za ka iya gane ta ba. Ta inda ita kuma Mihal ta haifi yaranta guda biyu kyawawa, ta haɗa su da yaran mijinta, ta ci gaba da riƙewa ‘'ya'yanta huɗu kyawawa, sannan ta ba su tarbiyya. A lokacin da Nihal ta ga ta rasa yanda za ta yi, domin jinya ta kama ta, ga shi kuma Mama Gambo ta kore ta daga aiki, tunda yanzu ba za ta mora mata ba, to haka kawai ba za ta ciyar da wata ƙatuwar banza ba ba tare da ta more ta ba. Hakan ya sa ta kore ta daga aiki. Ta rasa yanda za ta yi, sai ta tafi gidan Baba Lantana. A lokacin da ta je, sai Baba Lantana ta ce ba za ta karɓe ta ba, ta fatattake ta. A lokacin da ta zo za ta fita tsakanin uwa da ɗa, sai ta ji ba za ta iya ba. Hakan ya sa ta kirawo ta, ta dawo da ita cikin gidanta. Ta kai mata ruwa ta yi wanka da ruwa mai zafi, sannan ta kawo mata abinci ta ci. Suka tafi asibiti aka kula da ita sosai. Ba a wani ɓata lokaci ba sai ta dawo hayyacinta, sai ta fara yin kukan nadama. Sannan ta nemi yafiyar Mihal, suka rayu cikin farin ciki, ita kuma Mihal ta yafe mata. Wannan shi ne ƙarshen labarin. Sannan duk wata ƙawa ko kuma ‘yar uwa, walau ta jini walau ba ta jini ba, sannan duk wani mutum wanda yake yi wa wani ɗan uwansa ko kuma wani makusancinsa, kai ko ma wanda bai sani ba hassada, to ya sani fa hassadar nan da yake masa ba za ta taɓa rage shi ba, haka kuma ba za ta taɓa hana shi ya ci arzikin da Allah ya tsara masa zai ci ba a cikin rayuwarsa, sai dai ma hassadar ta haifar masa da zunubi. Na ɗaya kenan, sannan kuma ta talauta shi, ta tsiyata shi, ya ƙare a tsiya, ga kuma zunubin hassada. Saboda haka Allah ya kare mu daga hassada, Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Wa'inda kuma suke yi mana hassada, Ubangiji ya ɗaukaka mu a samansu. Kada ku manta, ku yi subscribe, ku yi like, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Na gode.